Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aure Ibada Ne na marubuciya Hauwa Zaria, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Zainab, ni kike faɗa wa maganar banza? Ka yi haƙuri, ni ba maganar banza na faɗi maka ba. Allah ya inganta. Miƙewa ta ta shige ɗakinta. Miƙewa Zahraddeen ya kama Aisha suka shige ɗakinta. Zainab na shiga ɗaki ta sa kuka, ta yi kuka har ta gaji. Babu mai rarrashinta don kanta ta haƙura. Tun daga lokacin ita ke girkin rana da yamma, wanke-wanke, shara, gyara falo. Duk wani aikin gida ya dawo a kan Zainab. Ita kuwa Aisha tana zaune a ɗaki. Ko da Zainab ta yi abincin, ba lallai ba ne Aisha ta ci, mafi yawancin lokaci sai dai a ba wa almajirai ko a zubar gobe bai hana Zainab yin wani abincin. Duk da ita ma yanzu maneji take yi da jikinta saboda hawan jikin da take da shi, saboda hawan jinin da take da shi tun cikin Abba, amma baya hana ta yi. Ita kanta Hajiya ta ga canji wajen yadda yake kulawa da Abba yanzu baya yi. Ko da magani ko madararsa ya ƙare sai Hajiya ta yi ta fama da shi sannan yake siyan wasu. Ba ta kawo tunanin komai a zuciyarta ba saboda ta ɗauka yanayin kasuwa ne. Shi ya sa wani lokacin idan bai siya ba sai dai ta sa su Yaya Shamsuddin su siya masa. Shi ko Zahraddeen ko da ranar girkin Zainab sai ya raba dare a ɗakin Aisha sannan yake dawowa ɗakin Zainab. Ita ma yanzu ta saba, shi ya sa ba ta nuna hakan yana damunta. Tun da doctor ya ce Aisha ta fara zuwa awo, wani lokacin rana ɗaya yake fita musu. Wani lokacin rana ɗaya yake fito masu, amma Zahraddeen baya tsayawa jiran Zainab, sai dai ya ɗauki Aisha su tafi. Idan Zainab ta yi magana sai ya ce mancewa ya yi. Shi ya sa yanzu idan ba shi ne ya ce ta shirya ya kai ta ba, ba ta masa magana zuwa. Sai dai bayan ya tafi kasuwa ta je ta bi Napep ta je ta dawo. Duk da haka ba ta bari Hajiya ta san da halin da take ciki ba, daga ita sai ita, sai kuma shi Zahraddeen ɗin da yake mata. Da yake yau ta tashi jiki babu daɗi, ko girki ba ta yi ba, tana kwance a ɗaki har dare. Ko da Zahraddeen ya dawo ya je kicin ɗaukar abincin ya ga babu komai. Kuma ga shi Aisha ta ce masa tun safe ba ta ci abinci ba saboda Zainab ba ta yi ba. Ɗakin Zainab ya shiga ya ganta a duƙe a gefen gado kanta a sunkuye. Zainab, me yasa ba ki yi abinci ba kika bar Aisha da yunwa? Zainab na duƙe ta ce ba ni da lafiya ne. Ƙarya kike yi munafuka 'yar baƙin ciki. Wato kina son yunwa ya kashe abin da yake cikinta ko? To ta Allah ba taki ba, yanzu zan tafi na siya mata abinci. A fusace ya fita kai tsaye restaurant ya nufa. Yana fita Zainab ta fashe da kuka. Ta yi ƙoƙari ta miƙe amma ta kasa saboda duk ƙafafuwanta sun riƙe. Zama ta yi dirshan a gefen gado har cikin ya faɗar mata. Yana faɗawa ta miƙe ta je ta yi wanka sannan ta yi sallah. Ta so shan ko da ruwan Lipton ne amma ta kasa saboda bakinta babu daɗi. Haka ta kwanta. Tana cikin bacci misalin ƙarfe 12 na dare wani ciwon mara ya tashe ta babu ji babu gani. Tun Zainab na dauriya har ya kai ta kasa tana duƙe a gaban miro. Ganin azabar yayi yawa ta sa kuka, lallaɓawa ta ta ɗauko wayarta lambar Zahraddeen ta kira. Ta yi kira ya fi 10 amma Zahraddeen bai ɗauka ba, bai ma san tana yi ba saboda ya sa wayar a silent. Zainab ta ga ba a ɗaga ba kuma gashi ta fara ganin abu ta gabanta, rarrafawa ta ta je bakin ƙofa. Ihu ta sa tana kwaɗawa Hajiya kira. A firgice Hajiya ta tashi daga bacci tana tunani ko mafarki ne. Jin an sake wani ihun ya sa ta fitowa ta ga wa ke ihu, ashe su Yaya Shamsuddin su ma duk sun tashi saboda ihun da suka ji, amma banda su Zahraddeen da Aisha. A lokacin ne ma Aisha take lafewa a jikin Zahraddeen. Ta ƙanƙame shi. Tare suka iso gun Hajiya da su Yaya har da Abba. Ganin Zainab ta yi hakan ya sa ta salati a ruɗe ta ce su Yaya su taya ta kama ta. Duk cikinsu babu wanda ya sa hannu, kinkimar ta Hajiya ta yi zuwa cikin ɗaki. Ganin duk hayaniyar da ake yi bai sa Zahraddeen da Aisha sun fito ba. Ƙyale Zainab ta je ta sa ƙofa ta tokare ƙofar da ƙarfi ƙofa ta buɗe. Dama baki suka saba turawa kawai suke yi. Su Yaya suna ganin ƙofa ya buɗe da sauri suka kauce a gun har da Abba. A gigice Zahraddeen suka tashi, da sauri ya ɗauki riga ya sa sannan ya fito. Ita ma Aisha zani ta ɗaura haɗi da sa hijab ta fito.
Zahraddeen yana fitowa Hajiya ta ɗaga hannu za ta kai masa mari, da sauri ya kauce. Shi da Hajiya suka kama Zainab aka sa ta a mota zuwa hospital. Yaya Shamsuddin ke tuƙi, suna isa ko minti 10 ba su yi ba Zainab ta haihu. Baby girl. Hajiya ta yi murna, shi ma Zahraddeen ɗin babu laifi duk da ya ji daɗi a zuciyarsa. Amma a fuska bai nuna ba. Bayan Zainab ta shirya aka ba ta bed rest, bayan sallar asuba aka sanarwa gidansa Zainab. Ba a yi minti 10 ba sai ga Inna Hulaira ta zo. Zainab na ganin Inna ta sa kuka. Bayan Hajiya ta fita ne Inna ke tambayar Zainab me ke damunta, Zainab ta ce babu komai. Inna ta ce to ta daina kuka, haka ta yi haƙuri, komai ya yi zafi zai yi sanyi. Tun da Zahraddeen ya bar hospital bai dawo ba har yamma, ga shi an yi sallama. Bayan an ba su sallama ne Inna da Hajiya suka kwashe kaya zuwa mota. Inna ta sa hannu ta kamo Zainab haɗi da miƙa mata hijab ta sa. Sai da Zainab ta sa ta gyara tsaf Inna ta ce kawo hannunki mu je ko. Inna babu inda zan je. Me kika ce Zainab? Zainab ta yi shiru. Zainab, ba da ke nake yi ba. Zainab ta sa kuka tana faɗin babu inda za ni Inna. Zainab, kanki ɗaya kuwa? Idan ba ki koma gidan mijinki ba ina za ki? Gidanmu za ni. Gidanku fa kika ce Zainab. Murmushin takaici Hajiya ta yi sannan ta zo ta dafa kafaɗar Zainab. Zainab, ki yi haƙuri. Ki koma ɗakinki kin ji Zainab? Idan ma wani abin yake miki ina so ki sanar da ni, da kaina zan ɗauki mataki a kai. Zainab ta sa kuka ba tare da ta ce ƙala ba. Babu irin maganar da Hajiya da Inna ba su yi wa Zainab ba amma ta ƙi yarda. Duk da ran Hajiya ya ɓaci amma haka ta danne fushinta ta ce wa Inna tunda abin ya zama haka babu damuwa. Ta ɗauke ta su tafi gidan kawai, idan ya so daga baya lokacin da ta huce sai a lallaɓe ta ta dawo ɗakinta. Inna ta ce ita wallahi ba za ta iya ɗaukar Zainab ta maida ta gida ba. Amma tunda abin ya zama haka bari ta kira Alhaji, ƙila idan ya sa baki za ta koma gidanta. Waya Inna ta ɗauka ta kira Alhaji ta sanar da shi abin da ke ciki. Abba ya ce a bawa Zainab wayar su yi magana. Ko da Inna ta miƙa wa Zainab wayar, Zainab ta ƙi amsa, ganin hakan ya sa Inna kashe wayar. Shi ma Abba da ke gida miƙewa ya ɗauki kiɗin mota ya kamo hanya. Ko kafin ya zo Inna tana ta bawa Zainab baki amma Zainab ta kafe ta tsare. Abba na isowa Zainab na ganin sa ta fashe da kuka. Murmushi kawai Abba ya yi sannan ya ƙaraso gunta. Ganin irin kukan da take yi ne ya sa Abba zuwa kusa da ita sannan ya ce Zainab, na ji wani magana ne a gun innarki. Zainab, ki yi haƙuri ki koma ɗakinki mana Zainab. Cikin kuka Zainab ta ce Abba ka yi haƙuri ba zan koma ba. Haba Zainab, ko don darajar yaran nan ki yi haƙuri ki koma kin ji Zainab. Abba, don Allah ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri kawai. Na yi haƙuri da me Zainab? Abba na gaji da auren. Ba na yi kuma. Zainab, Zainab, idan har ni ne na haife ki, umarni nake baki ki bi su kawai ku tafi. Dukawa Zainab ta yar ƙasa gwiwa biyu tana riƙe da ƙafar Abbanta ta ce don Allah Abba ka yi haƙuri. Ka yafe min amma wallahi ba zan koma gidan Zahraddeen ba ko da shi kaɗai ne ya rage a duniya na haƙura da shi. Wani irin kuka ta sa har jikinta na rawa. Hajiya da ke tsaye jikinta ya yi sanyi sosai haɗi da kunya. Zuciyarta tana tambayar kanta wani irin abu ne Zahraddeen yake wa Zainab haka, da har ta ce ba ta son sa. Ganin irin kukan da Zainab ke yi ya sa Abba ya kama hannunta ya ɗago ta ya rungume ta, ita ma rungume shi ta ci gaba da kuka. Abba ya ce don Allah idan ba za ki damu ba ki ɗan ba mu waje. Hajiya maman Zahraddeen kenan ba tare da ta nuna damuwa ba ta ce babu komai Alhaji, sannan ta fice ita da Inna Hulaira. Bayan sun fita ne Alhaji Musa ya kama Zainab ta zauna a bakin gado, shi ma ya jawo kujerar da ke gefe. Ya zauna kusa da ita suna fuskantar juna. Sannan ya ce Zainab. Na'am Abba. Ba na so ki ɓoye min komai a tsakanin zamanki da Zahraddeen. Ina son sanin abin da yake miki saboda na ɗauki ɗana ‘ya na bashi ba baiwa na bashi ba. Cikin kuka Zainab ta ce babu komai Abba, ni dai kawai na gaji da zama da shi ne. A'a Zainab, ruwa baya tsami banza. Shiru Zainab ta yi tana share hawaye ba tare da ta ce komai ba. Zainab kenan, na ji daɗin hakan sosai da kika zama mace mai sirri kuma ina alfahari da ke a matsayin ‘ya a gare ni. Yanzu kin ga abin da za a yi? Ki yi haƙuri ki koma ɗakin mijinki. Kin ga duk uba na gari ba zai so a ce shi ne sanadiyyar mutuwar auren ‘yarsa ba. Ni kaina na san kina zaune a gidan dan ni ne, haka shi ma Zahraddeen albarkacin mahaifansa.
Yake ci saboda Alhaji Kailani. Idan da ana ɗaukar mutum a yi kyauta da shi gabaki ɗaya da na bashi, don ya fi haka a gare ni. Alhaji Kailani mutum ne mai matuƙar mutunci da sanin darajar ɗan adam. Irin zaman da muka yi tun kafin mu auri iyayenku da shi, komai na yi masa ban faɗi ba. Don haka ina mai baki haƙuri da ki koma ɗakinki, kuma ba na so ki min wani fahimta. Ba na yi hakan da wata manufa ba ne, a'a, sai dan duk wata mace da kike gani ba ta da inda ya fi dacewa da ita face ɗakin mijinta. Don haka, don Allah ki yi haƙuri, kin ji? Na ji Abba. Wallahi Zainab, inda a ce yau Zahraddeen ɗin ne da kansa ya buɗi baki ko da da wasa ne ya ce ba ya son ki, da tuni kin daɗe da barin gida, amma tunda ba shi ba ne ki yi haƙuri don Allah. Saboda idan har na biye ki muka kashe wannan auren, dole wani za ki aura. Kin ga shi kuma ba mu san irin nasa halin ba. Haka ne Abba. To kin gani? Kuma ba na so yarinya da ke a zo ana ƙirga miki aure, don haka ki yi haƙuri kin ji? Dama ita rayuwa ta gaji haka, shi kuma aure kanshi da kike gani ibada ne, dole sai kin ga abubuwa kala-kala a ciki. Kuma ba na so ki tsallaka ki bar yaran nan saboda uwa ba ƙaramin abu ba ce, shi ya sa nake so ki je ki riƙe yaranki saboda kada su wulaƙanta. Jikin Zainab ya yi sanyi sosai tana ƙwalla ta ce, to Abba, babu komai, na haƙura. Yauwa Zainab, na gode, Allah miki albarka. Yadda kika yi min Allah ya baki masu saka miki. Amin Abba. Saboda ƙiyayyar da kuma jin maganar ta da kika yi, ki faɗi duk wani abu da kike so, idan har bai fi ƙarfin arzikina ba na miki alƙawari zan yi miki shi ko mene ne. Shiru Zainab ta yi tana ƙwalla. Ki yi magana mana Zainab. Still shiru ta yi ta kasa magana sai hawaye kawai. To kin ga kar ki damu, tun daga innarki nan za ta raka ki har gida, idan kun je sai ki faɗa mata kawai. Kai kawai Zainab ta ɗaga mashi. Sannan ya miƙe haɗe da cewa, ni zan tafi gida, kin ga na dawo kasuwa kenan. Ban huta ba na sake fitowa. Hawaye kawai Zainab ke yi. Zainab kenan. Abba ya shafa mata kai haɗi da cewa Allah ya miki albarka ya ƙara lafiya, sannan ya fice. Yana fita suka haɗu da Hajiya Inna ce ta tare shi da ya dai Alhaji, ki je ki ɗauke ta kawai ku tafi gida amma kada ki zauna. Murmushi kawai Inna ta yi sannan ta koma ta je ta fito da Zainab suka shiga mota. Hajiya ce ke driving saboda su yaya sun riga da sun koma gida, kuma shi Zahraddeen ɗin ma ba kasafai yake zuwa hospital ba. Balle ta sa ran zai zo ya ɗauke su. Suna shiga gida Zainab da Inna suka yi ɗakin Zainab, ita kuma Hajiya tana ɓangaren su. Sun fi minti 10 da shiga sannan Zainab ta shiga yi wa Zainab barka. Babu yabo babu fallasa a fuskar Zainab, Inna ce ta miƙa mata baby. Bata jima ba ta fita. Bayan ta fita ne Inna take tambayar Zainab. Babu abin da Zainab ta ɓoye wa Inna, komai ta kwashe ta faɗa wa Inna har da kukanta. Haƙuri kawai Inna ta bata sannan ta tafi gida saboda Abba ya ce kada ta daɗe. Da yamma lokacin Zahraddeen ya dawo. Hajiya da kanta ta zo ta kira Zahraddeen zuwa ɓangarenta. Bayan sun shiga a ladabce Zahraddeen ya gaida ta sannan ya zauna a ƙasa kusa da ƙafafuwanta sannan ya ce, Hajiya ga ni. Yanzu saboda Allah Zahraddeen, abin da kai ka kyauta kenan? Cikin taushin murya ya ce, mene kuma Hajiya? Abin da kake wa Zainab mana. Wani abu ta ce na yi mata? Ko da bata ce ba alamu ya nuna Zahraddeen. Wani iri hali kuma Hajiya? Idan maganar rashin zuwa hospital ne, wallahi yanayi ne ya sa hakan. Wani irin yanayi ne da zai hana ka zuwa hospital? Haihuwa fa sukutun aka yi maka Zahraddeen. Wallahi shi ya sa ko da Zainab ta ce ba za ta dawo gidan nan ba ban ga laifinta ba. Saboda duk macen da take jin daɗi a gun mijinta ba za ta guje shi ba. Haka ne, amma ni dai na san babu wani abun da nake wa Zainab na ƙuntatawa. Kuma ko cikin dare da take labour wallahi duk ihun da take yi, wallahi Hajiya na rantse da Allah ban ji ba ne. Haba Zahraddeen, a ce baka ji ba har ni da nake nan na ji. Wallahi na ce Hajiya shi kenan na yarda. Amma don Allah ka dinga kiyayewa insha Allahu. Yanzu Zainab ɗin tana ina? Tana ɗakinta. Wallahi Hajiya ni dai na san tsakanina da Zainab babu wata matsala a tsakanina da Zainab. Na sha faɗa musu idan na yi musu wani abun da bai musu ba su sanar da ni na gyara saboda gaba, amma me ya amfani ta je hospital tana faɗi saboda Allah? A'a Zahraddeen, a dai ji tsoron Allah.
Yanzu fa kai ba yaro ba ne tunda ka fara tara iyali. Yanzu saboda Allah inda babanta bai sa baki ba, na san da bata bi mu mun dawo gidan nan ba. Da ƙyar sai da Alhaji Musa ya sa baki sannan Zainab ta bi muka dawo gida. Hajiya kenan, to me yasa da take kukan baki tambaye ta dalilin kukan ba? Wallahi babu irin tambayar da ba mu yi mata ba, amma ta ƙi faɗi har da innarta. In ba kuka ba, babu abin da take yi. Don masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.